Waɗanda suka yi ta yin wayannan abubuwan na taɓa almajirai. Yanzu ga Alƙur'anin, almajircin ya ƙaru ko bai ƙaru ba, jama'a?
Ya ƙaru.
Ba da ana ta yi ba? Waɗanda suka kama almajiran ko yau ina suke? Eh mana, shi shai daman lokacin yana gaya musu ne, yana faɗa ne cewa a'a ba ku kiyaye kanku ba, ku bari ba, mutanen Allah ne, kar ku taɓa da bala'in da zai zo ya same ku, shi nake ji muku tausayi. Amma su ba su da matsala. An ɗauke su a mota, an kukkulle makarantu, an sa musu tear gas, wai me? Wai almajirai. Kai, wannan duk Allah ya jarraba, Allah ma ɗora masa, ai ba bai ga komai ma, ko waye ko ba su ga komai ba. Eh mana, yanzu ba gashi an gama ba, ko ba gama ba? Har yanzu almajiran nan namu ba mu samu wanda zai gina. Har yanzu in ka je ƙofar gidan mu ga suna kan kwalta suna kwance. Eh mana, ko wanda aka kama nan karuwa ma suka yi jama'a. Ka je yanzu layi, ina ba mu samu wanda har yanzu wanda zai sayi gida, an ya fara gini dai bai karasa ba. Misali wa ake faɗa, mu gashi almajirtin ya karu, dattin ya karu, kai kuma da kake jin daɗin kuma yanzu kuma ka kuma ƙarƙashin waɗansu ana can cikin masifa kuma sai Allah, sai yadda ta yi. To haka mutane su ji tsoron Allah, a kiyaye wa Allah jama'an shi, a kiyaye wa Allah jama'an shi. Allah ya cewa a rabu da talakawa saboda warinsu ko da sauransu, su kuma su ne ‘yan gatan Allah. Misali kamar yanzu abubuwan da suke faruwa akan harkar almajirci a Najeriya. Ana koransu, ana hana su karatunsu, a kama su a can, a hana su. Wai su, don me za ka hana su baransu? Shehi yana faɗa mana cewa ku bar su, suna katullahi ne da kuma aya ko? Da amsu ba ma baran ma shi, baran ma ba jariya suke zuwa ba. Wajen nan ne cikin talakawa suke yawo, suke dan karɓar sadakan nasu ko? Sannan naqatullahi ne lakum aya. Shehi yana jan kunne ne cewa wannan fasu kamar wannan naka ta Annabi Salihu na haka almajiri fa yake tafiya. Fazaruha takul fi ardillahi. Gabar almajiri kawai ya ci a cikin gonar Allah. Don wallahi in ka taba shi, kai ka san bala'in da zaka zo ka shiga. Da ya taimake mu. Allah ya saka wa shehi da alheri.
وكان أمره فرطا. وكان أمره فرطا.
Wa kana amruhu Furda.
فرطا.
Shi wanda shi amruhu furdan, wato wannan mutumin da yake kira da irin wayannan abubuwan nashi na cewa a rabu da almajirai, a rabu da talakawa, su za su zo masu kuɗi. Amru al'amarin su ya wuce iyaka. Wannan halaka ne kawai. Allah ya kiyaye mu.
Duk abubuwan da suke faruwa wannan dalilin su kenan. Duk abin da ake a nemi fansa din, neman fansa a ɗauki mutum a kashe shi, wani lokacin mutum ma ya ba da fansar, amma kuma a kashe shi. Har yanzu mu taɓa gani an nuno ko wata kotu ko wata hukuma ta zo ta yi wani abin da ya kamata a yi ba. Ko ba a yi hukunci da abin da Ƙur'ani ya faɗa ba, ai dokar Turawa ma ta ƙarya ta tanaji abin da ake wanda wani lokaci daidai yake da abin da Allah ya ce a yi din. Kuma ji ana yin wani abubuwa ba, ba abin da ake yi. To irin waɗannan abubuwan da suke faruwa su suka hana ƙasar zaman lafiya. Kuma abin da yake faruwa idan za a ci gaba da yin haka, har wanda yake gani yana da kariyar, shi yana ganin abin ba zai zo kansa ba, to wallahi wata ran sai abin ya zo kanka. In kana ganin waɗanda ake yi wa abin ba su da gata, ba su da inda za su yi, ka zura ido, wanda yi abin ka je ka sa ka gwada alfarma ka fito da shi. Muna nan, muna nan, wata ran sai abin ya zo kanka. Allah ya maganta mana.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول.
Suna jin tsoron mutane, suna kunyar mutane, amma ba sa kunyar Allah. Kuma Allah yana tare da su lokacin da suke ɓoye abin da wato Allah baya yarda da shi ne daga magana.
وكان الله بما يعملون محيطا.
Ubangiji ya tabbata mai kewayewa ne da abin da suke aikatawa.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا.
Allah ya ce faɗa kika ji ya ku waɗannan mutane da kuke jayayya akan ƙoƙarin kuɓutar da wanda ya wannan rashin gaskiya. To idan kun zo kun jayayya da shi a duniya, kuna ƙoƙarin kuɓutar da shi daga abin da ya aikata a rayuwar duniya.
فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا.
To wane ne wanda zai zo yau Allah lauya ran alƙiyama? Wa zai zo ya bashi kariya gaban Allah ran alƙiyama? Ko waye zai zama wakilinsa? Duk abin da za ka yi ka ba wanda yake mummunan ɗan ta'addan, Ka ba shi kariya. Idan ka ba shi kariya a yau a duniya, to ran alƙiyama kuma ka je gaban Allah ka ba shi kariya in ka isa.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Duk wanda yake aikata abin da yake mummuna, shine wato irin abin da wannan bawan Allah ya aikata, ko ya zalunci kansa da yin zunubi, sannan ya nemi gafar Ubangiji, zai samu Allah mai gafara mai rahama a gare shi inda ya tuba, tuba na gaskiya.
ومن.